Duk maganganun da ya fito ya yi, ya yi su ne bisa ra'ayi, bisa son zuciya, saboda yana da ɓoyayyar manufar da yake da ita ta takara a zuciyarsa. Bai tuna cewa alfarma mai girma gwamna ya mishi da gata ba a baya, aka ƙi bawa waɗanda suka cancanta fiye da shi, aka dibi cewa a gwada shi matsayin shi na matashi, ya fito sabo ne, ba wanda ya san shi, ba abun da ya yi a baya, ba wani abu, ba wani tarihi da yake da shi a ƙaramar hukumar. So gwamna ya gwada shi ne matsayin shi na matashi, ana ganin kamar kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. So amma sai ya zamana gashi albasa ba ta yi halin ruwa ba, kuma bai san cewa duk akuyar da ta ware daga danginta, to ita kura ka fara canyewa. Mai girma gwamna duk abin da zai yi, zai yi shi ne da ilimi da yaƙini. Bai koma jam'iyyar APC ba sai da ya bayyana koken al'umma a bisa tsani da yarjejeniyar ƙara ba shi gudunmuwa ɓangaren tsaro.
Ana ta magana batun ingancin tsaro ɗin nan, shin wai shi wannan ingancin tsaron jam'iyya ke inganta shi ko kuwa dai mutum?
Ba jam'iyya ke inganta shi ba, mutum ke inganta shi.
To me ya sanya kuke Me ya sanya kuke ruguguwa barin jam'iyyar ku ta PDP, kuka ruguguwa kuka koma
Amma wani mutum ne? To abin da nake so ka gane, mutum ke samar da ingancin tsaro, amma wani mutum ne?
Babangida S Naira, abinda Hausawa ke cewa, irin abin nan da ake cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa. Idan kafin gwamna Dauda ya koma jam'iyyar APC, akwai gwamnonin jam'iyyar APC a musamman arewa maso yammacin Najeriya, kuma duk waɗannan jihohin suna fama da matsalolin tsaro. Hausawa na cewa idan
To Jani, ka je jihohinsu, ka je, tsaya Jani, ina zuwa, ka je jihohinsu.
Muna tare da Babangida S Naira, a ɗaya daga cikin waɗanda gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya kwasa daga jam'iyyar PDP suka koma jam'iyyar APC, da za mu tattauna kan batutuwan siyasa. A wannan Babangida S Naira, barka da ziyartar DW Hausa.
Yawa, barka Malam Jani.
An yi bikin karɓar gwamnan jihar Zamfara ba da jima wannan ba. Kana Gusau ɗin nan, ya bikin nan ya kasance?
To biki an yi shi cikin raha, cikin farin ciki, tare da ɗimbin magoya baya, al'ummar jihar Zamfara kacokan, duk waɗanda suke da yaƙini ga mai girma gwamna sun bi shi, an yi wannan shagulgula da su, saboda muna da cikakken yaƙini akan mai girma gwamna, duk abin da zai yi, zai yi ne don al'umma.
Yawa, to amma akwai waɗanda suke ganin cewa kamar ya kamata a ce shi gwamna ya ciza sannan ya hura, musamman kafin ya koma ɗin nan.
Kamar ta wani ɓangare kuma kamar suwa?
Ba da jimawa wannan ba har ma wani shugaban karamar hukuma yana magana cewa shi ba ma zai bi ainihin shi gwamna ɗin ba har sai an ba shi tabbacin cewa watakila tsaro ya inganta a yankin da yake ciki.
To ai shi wannan shugaban ƙaramar hukuma zai faɗi haka ne ga al'ummar da ba 'yan Zamfara ba ko waɗanda ba su cikin gwamnati, ba su san me yake faruwa ba. Amma mu ai ba zai faɗa mana haka ba, tunda mun san cewa duk maganganun da ya fito ya yi, ya yi su ne bisa ra'ayi, bisa son zuciya, saboda yana da ɓoyayyar manufar da yake da ita ta takara a zuciyarsa. Ai ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Bukkuyum ne, amma al'umma za su je yana yawaita ambatar Bukkuyum, Gumi da Anka, saboda ɗan majalisa ya taso ya nemi gwamna akan yana son a bashi rep. Gwamna ya bashi haƙuri saboda akwai waɗanda na fi shi cancanta da wurin. So daga lokacin ne ya yanke hukuncin ƙiyayya da gwamna da kuma rashin bin gwamna, bai tuna cewa alfarma mai girma gwamna ya mishi da gata ba a baya, aka ƙi bawa waɗanda suka cancanta fiye da shi, aka dibi cewa a gwada shi matsayin shi na matashi, ya fito sabo ne, ba wanda ya san shi, ba abun da ya yi a baya, ba wani abu, ba wani tarihi da yake da shi a ƙaramar hukumar. So gwamna ya gwada shi ne matsayin shi na matashi, ana ganin kamar kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. So amma sai ya zamana gashi albasa ba ta yi halin ruwa ba, kuma bai san cewa duk akuyar da ta ware daga danginta, to ita kura ka fara canyewa.
Amma yanzu yana magana cewa fa har yanzu wannan yanki nashi na karamar hukumar Bukkuyum da sauran yankunan jihar Zamfara suna fama da matsalar tsaro. Shi dama abin da ya magana shine in dai za a inganta mai batun tsaro ɗin nan, musamman ga al'umma tai da kuma sauran al'ummomin jihar Zamfara, a ce duk ma wanda za a je a yi.
To ai abin da bai fahimta ba, ya sani wa mai girma gwamna ya fi shi wayewa, ya fi shi ilimi, ya fi shi ƙaunar al'ummar jihar Zamfara. Dalili na shine a baya an kashi al'umma na jihar Zamfara ƙwarai da gaske fiye da yanda kamin mai girma gwamna yanzu. An samu sauƙi ne zuwan mai daraja gwamna. So sai a tambayi shi wanga ciyaman na ƙaramar hukumar Bukkuyum, shin kamin zuwa mai girma gwamna wannan kashe-kashen da ake a baya, wace gudunmuwa ya fito ya ba wa yankin Bukkuyum a matsayin shi na ɗan Bukkuyum ɗin? Sannan kuma wani tallafi ya fito ya ba al'umma, ko wace shawara ya yi?
Babu wanda ya san shi, ba wanda ya taɓa ganin shi, ko ƙaramar hukumar ba a san shi ba. Yanzu ne da aka shigo da shi aka sa mishi riga irin ta siyasa, har yake ganin yana da wata manufa da zai zama kura da fata akuya, ya lulluɓa da ita, ya bayyana a matsayin Musa a zahiri amma kuma Fir'auna a zuci. So amma mai girma gwamna duk abin da zai yi, zai yi shi ne da ilimi da yaƙini. Bai koma jam'iyyar APC ba sai da ya bayyana koken al'umma a bisa tsani da yarjejeniyar ƙara ba shi gudunmuwa ɓangaren tsaro. Domin mai girma gwamna duk abin da ya kamata ya yi, ya yi shi ɓangaren tsaro, tun daga ɓangaren samun musu da motoci da kayan aiki da allowances da kuma kula da duk waɗanda yaƙi ya rutsa da su suka rasa ransu da kula da iyalansu. Sannan mai girma gwamna ya ɗauko mayaƙan Maiduguri, ya samar da askarawa, ya yi duk abin da ya kamata.
Nan da wani lokaci ake sa ran watakila shi wannan matsalar tsaron za ta kawar, tunda dai shi ya koma APC?
To in Allah ya so ya yarda, mai girma gwamna bai da wani assignment da zai fara gabatarwa a cikin jam'iyyar APC sai na akan matsalar tsaro. Ya san rayuka al'umma jihar Zamfara ka cokan sun rataye ne ga wuya ne. To yana son ya yi ci gaba da yin abun da al'umma za su ƙara tabbatar da yaƙinin da suke da shi akan shi gaskiya ne. Kamar yadda ya yi, zai ci gaba da yi. Da ikon Allah babu zama, za su ga yadda mai girma gwamna zai ci gaba da aiki tukuru ya ƙara sa wannan matsala a gaba. Kuma da ikon Allah daga wannan lokaci za a ci gaba da ganin sauye-sauye da kuma ci gaba kamar yadda ake gani a baya. Mai girma gwamna bai zauna ba, ko da yaushe wannan matsala duk abin da zai kawo maslaha a kanta shi ya kai. To yanzu ma da ikon Allah za su ƙara ganin an lunka wannan ƙoƙarin saboda a kai ƙarshen wannan matsala in Allah ya so yadda.
Kawai dai abin da zai ba wani mamaki shine ana ta magana batun ingancin tsaro ɗin nan, shin wai shi wannan ingancin tsaron jam'iyya ke inganta shi ko kuwa dai mutum?
Ba jam'iyya ke inganta shi ba, mutum ke inganta shi.
To me ya sanya kuke Me ya sanya kuke ruguguwa barin jam'iyyar ku ta PDP, kuka ruguguwa kuka koma APC?
Amma wani mutum ne? To abin da nake so ka gane, mutum ke samar da ingancin tsaro, amma wani mutum ne? Shine shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ba da ƙwarin gwiwa ne ga dukkanin waɗanda ya ga cewa 'yan jam'iyyar shi ne, ba 'yan adawa ba, opposition party. So mai girma gwamna, kamar yadda na ce ma, ya yi abin da ya kamata. Yanzu da ya dawo ya saje ya bi jam'iyyar shugaban ƙasa, kaga shugaban ƙasa shi yake da soja da 'yan sanda da dukkanin wasu jami'ai na gwamnatin tarayya. Yanzu 100% in gwamna ya buƙace su, za a ba shi su da yawa tari, waɗanda za a zo a rarraba su yankunan da adda matsalar tsaron nan, a ƙara da askarawa da mai girma gwamna ya samar, a ƙara da mayaƙan Maiduguri waɗanda ya ɗauko ya ba kayan aiki, ya ɗauki nauyinsu na wurin zaman su da albashin su da walwalarsu da jin daɗin su da kayan aikin su, za a haɗa da su da na gwamnatin tarayya, da ikon Allah a samar da tsaro. Saboda haka mai girma gwamna ya yi abin da ya dace, saboda shugaban ƙasa shi adda haƙƙin samar da tsaro Najeriya gaba ɗaya, gwamna kuma shi adda haƙƙin na Zamfara, amma da samun ƙwarin gwiwa na shugaban ƙasa. To tun da an haɗe, zai ba shi support 100% da ikon Allah, kuma za a kai ƙarshen matsalar. Al'umma kawai su yi addu'a.
Baban gida S Naira, abinda Hausawa ke cewa, irin abin nan da ake cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa. Idan kafin gwamna Dauda ya koma jam'iyyar APC, akwai gwamnonin jam'iyyar APC a musamman arewa maso yammacin Najeriya, akwai Katsina, akwai Sokoto, akwai Kebbi, akwai Kaduna, akwai jihar Neja da sauransu ɗinnan. Kuma duk waɗannan jihohin suna fama da matsalolin tsaro. Hausawa na cewa idan kura na da
To Jani, ka je jihohinsu, ka je, tsaya Jani, ina zuwa, ka je jihohinsu, ka je duka jihohin da ka lissawa, ka gani wane gwamna ne ya yi wanga shirin ga harkar tsaro waɗanda lissawa ma, wane gwamna ne ya sau waɗanga motocin yaƙi na billions of naira, na trillions of naira ma, don sun yi billions, na trillions of naira ya kawo jihar shi saboda inganta tsaro kawai? Wane gwamna ne ya sau motoci 160 lokaci guda ya raba ma jami'an tsaro? Wane gwamna ne ya samar da jami'an askarawa guda 1,600? Wane gwamna ne ya samar masu da makamai? Wane gwamna ne ya kira mayaka daga Maiduguri ya ɗauko su ya jibge jihar shi, ya samar masu wurin zama da walwala da kayan aiki? Ba wani gwamna da ya irin wannan shirin don samar da tsaro a cikin su gaba ɗaya. Su ma suna iya irin nasu ƙoƙari, ba rena masu ba, amma shi gwamna ya irin wannan ƙoƙarin, kaga ya yi kowane gwamna yi da gaske kenan.
Waɗannan jihohin da na lissafo duk in za ka yi masu adalci, kamar duk waɗannan abubuwan da ka lissafta su ma ɗin duk sun samar da su.
A'a, sun dai irin nasu ƙoƙari, kuma ban rena masu ba kamar yadda na ce ma, amma a nan jihar Zamfara akwai bambanci saboda irin yunkuri da aiki da kuma abubuwan da mai girma gwamna ya samar. Ba a taɓa wani gwamna ba a Najeriya ma, ba wai arewa ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.